Hukumar Zaɓen Najeriya ta ƙaryata iƙirarin tsagin Nafi'u Bala na ɗora sunayen 'yan takarar jam'iyyar ADC a shafinta. Tsohon ministan sufurin jiragen sama, Hadi Sirika, ya ce marigayi Buhari ya bar gwamnatin Najeriya da ingantaccen tattalin arziki da tsaro. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa za ta karɓe iko da mashigar jigilar man fetur ta duniya mallakin Iran. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta ƙaryata iƙirarin tsagin jam'iyyar ADC na Nafi'u Bala cewa ya samu lambar shigar da sunayen 'yan takarar jam'iyyar a shafinta. Mai magana da yawun INEC kan wayar da kan masu zaɓe, Victoria Eta-Messi, ta ce wannan iƙirari ba gaskiya ba ne, kuma hukumar ba ta amince da Nafi'u Bala a matsayin shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa ba. Binciken da jaridar Daily Trust ta gudanar a ɓangaren jam'iyyun siyasa na hukumar ya kuma nuna cewa shafin na ɗauke da sunayen Sanata David Mark a matsayin shugaban ADC na Najeriya, yayin da Ogbeni Rauf Aregbesola ke matsayin sakataren jam'iyyar, wanda hakan ke tabbatar da amincewar da ta yi da su. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya tabbatar da mataimakinsa Murtala Garo a matsayin abokin takararsa a zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar a babban zaɓen shekarar 2027. Gwamnan ya ce ya yanke wannan hukunci ne saboda biyayya, ƙwazo da gudunmawar da Murtala Garo ya bayar tun bayan naɗa shi kujerar mataimakin gwamnan, inda ya ce ya taka muhimmiyar rawa wajen aiwatar da manufofin gwamnatinsa. Gwamna Abba ya kuma yi kira ga shugabannin jam'iyya, masu riƙe da muƙaman siyasa da magoya baya su ci gaba da kasancewa cikin haɗin kai da tallata nasarorin da gwamnatin ta samu, tare da shirye-shirye domin tunkarar zaɓen 2027. Tsohon ministan sufurin jiragen sama a Najeriya, Sanata Hadi Sirika, ya kare gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari, yana mai cewa ta bar Najeriya cikin ci gaba, tare da ingantaccen tattalin arziki da kuma kyautata harkokin tsaro. Sirika ya ce gwamnatin Buhari ta ƙwato ƙananan hukumomi 17 daga hannun Boko Haram, ta ceto wasu daga cikin ɗaliban Chibok da aka sace, sannan ta samar da yanayin da ya bai wa manoma da al'umma damar komawa rayuwarsu ta yau da kullum. Ya kuma ce Buhari ya bar tattalin arziki mai ƙarfi da kuɗaɗe masu yawa a asusun ajiyar kuɗaɗen ƙasar waje, yayin da ya kare shirin bayar da filayen jiragen sama ga kamfanoni masu zaman kansu, yana mai cewa an gudanar da tsarin cikin gaskiya da bin ƙa'ida. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar, ya ce matakin gwamnatin tarayya na dakatar da shirin ƙara kuɗin rajistar jarrabawar WAEC da NECO ya nuna irin gazawar da gwamnati ke da shi wajen tsara manufofi da za su iya daidai da muradun 'yan Najeriya. Atiku ya ce dakatar da shirin abin maraba ne, amma ya tambayi dalilin da ya sa gwamnati ke jiran zanga-zangar jama'a kafin ta gyara manufofi da bai kamata ta aiwatar da su ba. Yana mai jan hankalinta kan riƙa tattaunawa da masu ruwa da tsaki kafin yanke irin waɗannan hukunci. Ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya ta samar da wata hanya mai ɗorewa ta tallafawa WAEC da NECO ba tare da ɗorawa iyaye da ɗalibai sabon nauyin ƙarin kuɗi ba. Yana mai cewa ilimi bai kamata ya zama abin da masu kuɗi kaɗai za su iya samu ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa na shirin karɓar kula da mashigar ruwan Hormuz, kuma ya kamata ƙasashen da ke amfana da tsaron su riƙa biyan Amurka kuɗin wannan aiki. Trump ya bayyana haka ne yayin wata hira da gidan talabijin na Fox News, inda ya ce Amurka za ta zama mai kula da mashigar saboda muhimmancinta ga jigilar man fetur a duniya, tare da zargin Iran da karya yarjejeniyar da aka cimma a baya. Kalaman nasa na zuwa ne yayin da rikici ke ƙara tsananta tsakanin Amurka da Iran, inda ƙasar Iran ta sanar da rufe mashigar Hormuz tare da cewa ba za ta buɗe ba har sai an samu kwanciyar hankali, yayin da dakarun kare juyin juya halin Iran suka buƙaci Amurka Ta dakatar da ayyukan sojinta a yankin, lamarin da ya sa farashin ɗanyen mai ya ci gaba da ƙaruwa a kasuwannin duniya. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Hukumar zaɓen Najeriya ta ƙaryata iƙirarin tsagin Nafi'u Bala na ɗora sunayen 'yan takarar jam'iyyar ADC a shafinta. Tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya Hadi Sirika ya ce marigayi Buhari ya bar gwamnatin Najeriya da ingantaccen tattalin arziki da tsaro. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa za ta karɓe iko da mashigar jigilar man fetur ta duniya mallakin Iran. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim da ke ce muku mu kasance lafiya.